بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam.
يومنا 22 ga watan al-Muharram, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1448, wanda ya dace da 7 ga watan 7 shekara ta 2026. Muna ci gaba da karatu a cikin littafin Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin alayhi salatu wassalam. Yau za mu tashi babu istihbabil qamis, baban da yake bayanin wato istihbabul qamis, ana son mutum ya sa riga, mustahabbancin sa riga, cewa mustahabbi ne mutum ya sa riga. Wannan ana magana ne ga yadda abin ya zo da can, yadda mutane da ba riguna ke gare su ba, mayafai ke gare su da zannuwa, izari da rida'i. Ko ka yafa mayafi shine riga, izari kuma shine wando ka daure, su suka fi yawa. Riga kuma ita ce wadda mu al'adar mu dama, wadda yake mu ma daga baya ne muke sa riga, mu ma da ba riguna ba ne gare mu. Ina magana da ta da can kafin zuwan ma kakanninmu. Hadisi na 788. Mu ɗauki karatun na nawa kenan za mu ɗauka shi? Mu ɗauka na 110 ko na ɗari da nawa? Ya wuce nan? Ɗari da nawa? Karatun wanga na 137 ne. To shi kenan, wannan shine karatunmu na 137 kenan. Masha Allah. An Ummi Salamata radiyallahu anha, daga Ummu Salama Allah ya kara mata yarda, qalat tace kana ahabbu thiyabi ko kana ahabba thiyabi ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam alqamis. Riga ta zamanto ita ce mafi soyuwan kaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sanyawa. Ma'ana manzala yana sa kaya daban-daban, ita riga ita ce wannan wadda za a yi ma hannuwa buɗaɗɗi ko kuma a yi mata hannuwa kuma nan a rihe. Muna ganewa? Akwai kuma mai kama da alkyabba, ita ma kamar riga take, wadda gaba ɗaya tun daga sama har ƙasa buɗe take. To ita wannan ba ita ake ce ma riga ba, riga ita ce dai wannan dai wadda muke taguwa, wadda muke sawa. To ta fi soyuwa zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Abu Dawuda, Abu Dawuda ya rawaito shi, wa Tirmidhi da Imam Tirmidhi, wa qala ya ce hadithun hasan, hadisi ne mai kyau. Da abin da hadisi yake karantar da mu cewa mustahabi ne mutum ya sa riga. Ana son mutum ya sa cikin kayan shi, mutum ya zangi sa riga. Kamar shemis ba a ce mata riga saboda buɗe take, sai an samu an ɓaɓɓalla mata maɓallai ko. To ita kuma wannan aka gare take, ko sakin ta kai dai ba za ta buɗe duka ba, amma mutum ba zai yawo da riga da abin nan shemis ɗin shi tana buɗe ba, sai idan ya kai yadda ya kai kawai, ko kuma in zahi ya yi zahi ya gashi. Allah ya sa mu dace. Babu sifati tulil qamis, babu sifati tulil qamis, baban da zai bayanin sifan tsawon riga. Riga Ya ya kamata tsawonta ya kasance. Wal kummi, da kuma hannun riga, shi ma ina ya kamata ya zo hannun rigarka, wanda yake mai maballi ko kuma wanda aka saki, wanda aka buɗe baya da maballi, ina ya kamata tsawon shi ya kasance a hannunka. Wal izar, da kuma tsawon izari, gyabto da ake daurawa. Wa tarafil imama, da kuma gefen wato rawani, wannan wuciyar ta rawani, ina ya kamata ita ma ta tsaya. Wa tarimu ko wa tahrimi isbali shay'in min dalika, da kuma bayanin haramta jan wani abu daga cikin wannan a jashi ya wuce iyaka kenan. In riga ce a ja ta ga ƙasa, in izari ne ma a ja shi ga ƙasa, in rawanin ne shi ma ya kai har ƙasa yana jan ƙasa. Ala sabilil khuyala'i, amma mutum yayi abu sa hanya ta ainihi ƙasaita, hanya ta girman kai. Idan mutum yayi saboda girman kai, to yayi saban Allah, baya da kyau. Wa karahatihi, da kuma karhancin shi, cewa makaruhi ne ka ja rigarka ko wandonka ko rawaninka ko izarinka ka ja su ga ƙasa, makaruhi ne, min ghairi khuyala, in kai ba tare da mi ba, ba tare da girman kai ba. Amma inda girman kai ne haramun ne, in babu girman kai kuma makaruhi ne. Hadisi na 789, malam ya ce an Asma binti Yazid al-Ansariya, an karɓo wannan hadisi ne daga Asma'u diyar Yazid, mutumniyar Madina. Qalat, tace kana kummu qamisi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, hannun rigar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ilar rusgh, ya zuwa wuyan hannu, daidai ne yake tsayawa, mana ba ya wuce, ba ya rufe mai wato hannun tafin hannun shi na baya, ba ya rufewa, daidai wato ƙarshen hannun shi kafin a shiga cikin tafin hannu, daidai, ma'ana daidai na yake tsayawa. Rawahu Abu Dawud da Tirmidhi. Abu Dawud da Tirmidhi suka rawaito shi, wa kala ya ce hadithun hasan, hadisi ne mai kyau. Da haka wannan hadisi yana nuna mamu kamar yadda malam ya ce babu sifatu tulil qamisi wal kummi, hannun riga ina ya kamata ya tsaya, ba a sa hannun riga ya rihe ba. Yawa, sai in kyauta aka baka.
Sai zai dace.
Yawa, an baka kyauta kaga duk wanda ya magana sai ka ce haka aka bani su, shikenan ba. Yawa, sai a rage. Hadisi na 790, malam ya ce wa an ibn Umara radiyallahu anhuma, an karbo hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yarda, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi ya ce, man jarra thawbahu, duk wanda ya ja tufafin shi ga ƙasa, khuyala, a saboda girman kai ko saboda takama ko ƙasaita ko isa, duk wanda ya ja tufafin shi, rigar shi ce ko wandan shi ne, yana tafiya yana jan su ga ƙasa don girman kai, don yana nuna shi ya isa, lam yanzurillahu ilaihi yawmal qiyama, Allah ta'ala ba zai dubi zuwa gare shi ba ranar alkiyama. Abin da yake nuna cewa ba ya da kyawu kenan ko. Fa qala Abu Bakrin, sai sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yarda, ya ce ya Rasulullah, ya ce ya ma'aikin Allah, inna izari, lalle zane na da nake ɗaurawa, yastarhi, yana jan ƙasa, illa an ata'ahadahu, sai in na riƙe shi na ta kwankwahe shi, to a lokacin nan ne ba zai ja ƙasa ba. Faƙala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi, innaka, lalle kai, lasta, baka kasance ba, mimman yaf'aluhu, Daga wanda yake yin shi ba khuyala saboda kasaita ba. To saboda haka kenan baya da kyawu kenan. Baya da kyawu. To kuma wannan hadisi ya nuna in mutum ya sa ba dan kasaita ba to yayi makaruhi. Muna ganewa ko? Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam Abubakar ya wanke shi. Manzo Allah ya wanke Abubakar ya ce kai ba ka cikin waɗanda za su iya yi saboda baka ɗauki duniya wani abu ba. Duniya a wurinka ba komi bace. Ba abin da kake nema cikin duniyar nan, kana nema ne wurin Allah. Kai da Allah ya yabe ka. Yabanka ga yanan cikin Alkur'ani mai girma. Kaga kenan kana nan akan yadda Allah ya yabe ka baka sauya ba. Saboda haka ba za ka sa kaya saboda kuri ko takama ba ko hwariya ko alfahari ba. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Wa rawa Muslimun ba'dahu, Imam Muslim ya rawaito sashen shi. Hadisi na 791, malam ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abu Hurairah ta Allah ya kara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle Annabi alaihi salatu wassalamu ya ce, la yanzuru Allahu yawmal qiyamati, Allah baya dibi ranar alkiyama, ila man jarra izarahu, ya zuwa mutunan da ya ja kayan shiga ƙasa, bataran, saboda alfahari, saboda takama da kuri. Wannan ma hadisi ya tabbatar da abin da hadisin da ke gabanin shi ya tabbatar da shi. Haka ne ko? Yawwa. Man jarra thawbahu khuyala'a lam yanzur Allahu ilayhi yawm al-qiyamah. Nan ma la yanzuru Allahu yawm al-qiyamati, Allah baya dibi ranar alkiyama, ila man jarra izarahu, ya zuwa wanda ya ja izarin shi, zanen da yake daurawa, batara, saboda ainihi takama, saboda girman kai. Muttafaqun alai, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wannan hadisi ya ƙara tabbatar mana da cewa baya da kyawu kenan, haramun ne mutum ya zanki jan kayan shiga ƙasa, yana tahiya suna jan ƙasa. Hadisi na 792, malam ya ce wa anhu radiyallahu an, ai yau dai daga Abu Hurairah ta Allah ya kara mashi yarda, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Qala, ya ce ma asfala min alka'bayn, da abin da yayi ƙasa daga idan sawu guda biyu, min al-izari, na gyabtan da mutum yake ɗaurawa, fafin nari, to wannan a cikin wuta yake. Rawahul Bukhari. Kaga dai hukunci ya ƙara hitawa kenan cewa duk wanda yake take kayan shi, yana sa kaya yana taka su yana yawo da su, wannan abin da yake takawa da ma'ana shi za a ma azaba. Domin aka azabtar da digadigan shi, ai shi ya sha azaba. Rawahul Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Wa Nabi Dharr radiyallahu anhu, an karɓa hadisi daga Abu Dharr Allah ya kara mashi yarda, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi. Qala, ya ce thalathatu la yukallimuhumullahu yawmal qiyamah, mutane guda uku Allah ba zai musu magana ba ranar alkiyama. Wala yanzuru ilaihim, Allah ba zai kalle su ba. Wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su ba. Walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Qala, ya ce fa qara'aha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam thalatha marrat, sai manzon Allah ya karanta ta hasso uku, thalatha mirar. Qala Abu Dharr, Abu Dharr shi kuma yana cewa khabu wa khasiru, waɗannan mutane sun mutu sun lalace, sun taɓe, sun yi asara. Man hum ya Rasulallah? Ya ce waɗannan mutane su wane ne? Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce al-musbilu, wanda yake jan kayan shiga ƙasa, wanda yake jan kayan shi yana tafiya suna jan ƙasa.
Suna share ƙasa. To duk wanda ya sa kaya, riga ce ko wando ne ko alkyaba ce ko ma menene, kaya dai na jikin shi yasa suna jan ƙasa, yana tafiya suna jan ƙasa, to Allah ba zai mashi magana ba, Allah ba zai kalle shi ba, Allah ba zai tsarkake shi ba, kuma yana da azaba mai daɗi ranar alkiyama. Wal mannanu, da kuma wanda yake gori, wanda zai ma abu kuma ya zo yana ma gori, wanda zai koya ma karatu ya zo yana ma gori, ko ya koya ma aiki yana ma gori, ko ya baka kyauta yana ma gori, ko ya baka abin hawa, ko ya baka gida, ko ya baka aron gida, ko ya sauƙaƙa ma wani abu kuma daga baya, ma'ana dai wanda ya kyautata maka kuma ya dawo daga baya yana maka gori akan wannan. Ma'ana mutumin da ɗabi'a shi kenan, shi yana yin kyauta amma kuma yana biyo baya da gori. To shi ma wannan mutumin yana aikata ba daidai ba, Allah ba zai mashi magana ba, Allah ba zai kalle shi ba, Allah ba zai tsarkake shi ba, kuma in ya ce rana alkiyama Allah zai tura shi wutar jahannama. Gori baya da kyau, yana daga cikin ɗabi'u waɗanda suke mugaye. Wal munfiqu sil'atahu, da kuma wanda yake sai da kayan saidawar shi, kayan shi na kasuwa, yana saida su ne bil halifil kadhib, da ainihin rantsuwa ta ƙarya. Ana yana ma rantsuwa an ka zo sayan kaya, ce ya rantse da Allah shi ma ga yadda suke, ga yadda suka taso mashi, kai kuma sakamakon ya rantsuwa sai ka karɓa, sai ka ce to ba matsala, na saya kanan. Shi kuma ba haka ya so su ba. Mutum ne wanda ɗan kasuwa ne amma da rantsuwa ke sai da kayan shi. Galibi din kaɗan tirje mai sai ya rantse, sai ka saki. To shi ma wannan mutumin wanda yake da irin wannan ɗabi'a, wanda yake rantsuwa da ƙarya domin ya sai da kayan shi, kayan su samu su shiga, ya rabu da su ya kawo wasu, to shi ma wannan mutumin Allah ta'ala ba zai mashi magana ranar alkiyama ba, Allah ba zai kalle shi ba, ba zai tsarkake shi ba, kuma Allah zai mai azaba mai dalila ranar alkiyama. Allah ya kiyaye. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wa fi riwayatin lahu, a cikin wata riwaya tashi, almusbilu izarahu, wanda yake jan tubaban shiga ƙasa. Aka karara an baɗi menene ake ja ɗin, can kuma aka ce almusbilu. Allah ya samu dace. Haka wannan hadisi ma ya nuna mana haramcin jan kaya ga ƙasa. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullahi da Umar Allah ya kara masa yarda, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallama qala, ya ce al-isbalu fil izari wal qamisi wal imama. Ana jan kaya ne a cikin me? A cikin zane da ake ɗaurawa, da riga da ake sawa, da kuma rawani da ake ɗaurawa. Jelar rawanin sai ta jawo har ƙasa saboda isa ta, amma rawanin ko kyau baya da man jarra shay'an khuyala, a duk wanda ya ja wani abu daga cikin wannan saboda ƙasaita da isa, lam yanzuri Allahu ilaihi yawmal qiyama, Allah ba zai dibe shi ba a ranar alkiyama. Rawahu Abu Dawuda, Abu Dawuda ya rawaito shi, wanda Nasa'i da Imam Nasa'i, bi isnadin sahih, da isnadi wanda yake mai kyau. Wannan ma hadisi ya nuna mana rishin kyawun jan kaya ga ƙasa. Yawwa, saboda haka ba da kyau. Wa na bi Jurai Jabir bin Sulaim, an karɓo daga Abu Jurai Jabir dan Sulaim radiyallahu anhu qala, Allah ya kara masa yarda, ce ra'aitu rajulan, ya ce na ga wani mutum, yasdurun nasu, mutane suna fita, an ra'ayihi, daga ra'ayin shi. Ma'ana mutane suna yin aiki da abin da yake faɗi, abin da yake gani shine daidai. La yaqulu shay'an, ba zai faɗi wani abu ba, illa sadaru anhu, sai sun yi aiki da magana tashi. Qultu, sai na ce, man hadha? Ce wannan wane ne kuma? Qalu rasulullah, sai suka ce mana ai wannan manzala ne sallallahu alaihi wasallam. Qultu, sai na ce, alayka salamu ya rasulullahi marrataini.
Ya tabbata gare ka aminci ya ma'aikin Allah, har so biyu ina faɗin haka. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la taqul alayka salamu, alayka salamu, alayka salamu tahiyatul mauta. Kakka faɗi wannan. Gabatar da alaika akan assalamu to gaisuwa ce tawa. Qul salamu alaika, kamata ya ce assalamu alaika. Muna gane ku? Abin da yake nuna halaccin yi ma mutum sallama shi kadai ko da yana cikin mutane, ba sai ka ce assalamu alaikum ba, kana iya assalamu alaika shi kadai. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mashi da haka. Cikin jama'a ne ya ga manzo Allah sallallahu yana ta ba da umarni ana aiki da abin. Muna ganewa? Saboda kai zo ya ce alaikas salamu, alaikas salamu. To Annabi ya ce kakka ce alaikas salamu, alaikas salamu, kamata ka ce assalamu alaika. Kenan ya halitta cikin taro ka yi ma mutum ɗaya sallama ka ce assalamu alaika. Qala qultu anta rasulullah, sai na ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, da gaske kai ne manzo Allah? Qala, sai ce ana rasulullah, ni ne ma'aikin Allah. Alladhi idza asabaka dhurrun, ma'aikin Allah, Allah wanda idan cuta ta same ka, fada'autahu, sai ka roƙe shi, ka shafahu anka, sai yayi maka wannan cutan, ya raba ka da wannan rashin lafiyan, ya raba ka da duk wannan bala'in. To wanda yake yayi wa mutane waɗannan abubuwa shine ya aiko ni. Amma yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a, wane ne wanda yake yayi maku bala'i da masifa da mummuna abu idan ya same ku? Wa Allah ne. Wa idza asabaka amu sanatin, idan shekarar shekara ta same ka, ma'ana idan fari ya same ka, fada'autahu, sai ka roƙe shi, ambata halaka, sai ya tsiro maka da wannan shekara, ma'ana sai ya sabkan maka da ruwan da zai tsiro da ciyawu da shibkar da kai. To shine ya aiko ni. Wa idza kunta bi ardi qafrin, idan ka zamanto a ƙasa wadda take ƙungurmin ƙasa, daji ne, au falatin, ko kuma daji ne ƙungurmi, ma'ana dai duk ma'anarsu ɗaya, dajin da yake haƙo ne. Fa dallat rahilatuka, sai dabbaka taguwarka ta ɓaci, fa da'autahu, sai ka kira shi, radda alaika, sai ya mido maka. Duk waɗannan su ne ayyukan Allah subhanahu wataala wanda bai da abokin tarayya a ciki. Ba wanda zai raba ka da cuta da rashin lafiya sai Allah. In ma kaga wani ya roƙa maka Allah ko ya baka magani, to Allah ne ya baka lafiya, ba shi wannan ɗin ba. Shi sanadi ne, sababi ne, dalili ne kawai. Yawwa. Qala, sai ya ce, qultu, sai na ce, ahad ilayya, kai mani wasiya. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mani, la tasubbanna ahadan, kada ka zagi kowa, kakka yarda ka zagi kowa, kakka aibanta kowa. Wasiyar da za a nama ka bar zagi. Qala, ya ce, fa ma sababtu ba'dahu hurran wala abdan wala ba'iran wala shatan. Yace tun daga ran nan, fa ma sababtu ba'dahu hurran, ban ƙara zagin wani ɗa ba wanda yake ‘yantacce ɗa ne, wala abdan, ko wani bawa ban taɓa zagin shi ba, wala ba'iran, ya ce kai raƙumi ma ban taɓa zagi ba, wala shatan, kai ban ma taɓa zagin akuya ba. Tun daga ran nan ban ƙara zagin kowa da komi ba, saboda manzo Allah ya mana alkawari ya ce ka in zagi kowa, ni kuma sai na yi aiki da wannan wasiya, ban ƙara zagin kowa ba. Yace mana kuma, wala tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, kada ka rena wani abu daga cikin aikin alheri da kyautatawa. Duk abin da ka san aiki ne na alheri, Kuma aiki ne na kyautatawa, to kada ka ƙi shi, kada ka rena, kakka ce me za ka samu gare shi, a ka ɗauka ka ba da. In ma jikinka za ka sawa ka yi wannan aikin, kakka rena ka ce wannan na aikin me za ka samu cikin shi. Ma'ana duk wani abu da za ka yi na unhwanar da mutane, to kai ƙoƙari ka yi, domin shi Allah subhanahu wata'ala bai rena ibadak, bai rena aikinka. Duk abin da ka yi ma Allah subhanahu wata'ala, Allah zai saka ma. Abin da Allah yake so dai ka yi dan shi, ko mun kankanta shi. In ka tashi cikin dare ka samu daman yin raka'a biyu ta abin nan ta dare, ka yi kawai, kakka ce kai kamata ya in yi 11 ko in yi 13 ko in wuce nan, gaskiya raka'a biyu ba ta isa, yanzu wani na can yana ta yin da yawa, bari dai in koma ikonci na. To ka na ibada kenan, ka na aikin alheri, kana gani yayi kaɗan. Da lokacin da ka samu damar karanta aya ɗaya ta Ƙur'ani, karanta, za ka samu lada wurin Allah subhanahu wataala. Wa an tukallima akhaka, kuma ina yi maka wasiya cewa ka yi ma ɗan uwanka magana, wa anta munbasitun ilaihi wajhuka, a lokacin da kake mai magana ka sakan mashi huska, ka shimfiɗa mai huska, kakka gingince mashi. Inna zalika min al-ma'ruf, lalle wannan yana daga cikin me aikin alheri, kamar yadda waɗansu hadisai suka bayyana ko. Warfa izaraka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce mai ka ɗaukaka zanan ka da kake ɗaurawa ila nisfi saki, ya zuwa rabin ƙwabrinka, ma'ana ka sa kaya zuwa rabin ƙwabri. Fa in abaita fa ilal ka'bayn, idan ka kiya kuma baka yarda ka sa zuwa rabin ƙwabri ba, fa ilal ka'bayn, to ka sanya zuwa ga idan sawunka, kai ya wuce idan sawu. Wa iyyaka wa isbalal izari, ka shedinka ina maka hattara da jan kaya ga ƙasa. Fa innaha min al makhila, domin jan kaya a ƙasa yana daga cikin girman kai da ƙasaita. Wa inna Allah la yuhibbul makhila, kuma Allah ta'ala baya son girman kai, baya son takama, baya son isa. Kaji wannan hadisi daidai nan wurin sai ya nuna mama kenan jan kaya ga ƙasa ɗin, shi jan da kanshi ma girman kai ne, ko da kasa ba dan mi ba. Yawa shi jan shi ma yana daga cikin mi, yana daga cikin girman kan da aka hana. Allah ya kiyaye. Wa in imru'un shatamaka, in wani mutum ya zage ka, wa ayyaraka, kuma ya maka ya faɗi wani aibinka ko ya aibata ka, bima ya alamu fika, da abin da ya sani akwai shi a cikinka, fala tu'ayyirhu, kada ka aibanta shi, bima ta'lama fihi, da abin da kai ka sani a cikin shi. Yawa dan mutum ya ce maka kai sakare ne, kuma haka din ne akwai sakarci cikin rayuwarka, kar kai ma ka nemi wani aibi wanda ka san yana da shi, kai ma karama, ka ƙyale shi, ka yi haƙuri, domin ka yafe mai za ka samu ladan yafewa. In ka rama kuma ba ka da lada, sai dai kawai ka huce haushinka saboda ka maimaita irin abin da ya maka kai ma, shi ne kawai. Amma in ka yafe shi kenan. Fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Duk wanda aka mai ba daidai ba ya yafe kuma ya sasanta da abokin shi wanda ya mai ba daidai ba, Allah ta'ala ya ce ladan shi ta tabbata wurin Allah. Fa inna ma wa balu zalika alai, sakamakon wannan yana akan shi. Ma'ana laifin aibata ka da ya kai ba karama ba, to laifi zai tsayawa kan shi. Man karama shi kenan ta zoje, kuma dukkan ku kun yi ma Allah laifi, saboda Allah ya hana ka aibanta dan uwanka. To ya aibanta ka, kai ma karama, dukkan ku yi tarayya wurin laifi. Allah ya kiyaye. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi, wa Tirmidhi, da Imam Tirmidhi, bi isnadin sahih, da isnadi wanda yake ingantacce. Wa qala Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ce hadithun hasanun sahih, hadisi ne mai kyawu kuma hadisi ne ingantacce.
Izarahu, yana jan kayan shi ga ƙasa. Qala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace mashi: "Idhhab fatawadda", ka tahi ka sake arwalla. Fadaba fatawadda, sai ya tafi sake arwalla. Thumma jaa, sa'an nan ya dawo masallaci. Faƙala, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙara ce mashi: "Idhab wa tawadda, idhab fa tawadda", ka je ka yi arwalla muna. Faƙala lahu rajulun, sai wani mutum ya ce mashi: "Ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ma laka amartahu an yatawadda? Me yasa ka umarce shi ya je ya sake arwalla? Thumma sakatta anhu, sa'an nan kai shiru ka ƙyale shi." Qala, yace: "Innahu kana yusalli wa huwa musbilun izarahu." Abin da yasa yana sallah yana jan kayan shi ga ƙasa. Inna Allaha la yaqbalu salata rajulin musbilin, Allah ta'ala bai karɓan sallan mutumin da yake jan kayan shi ga ƙasa. Rawahu Abu Dawuda bi isnadin sahih. Abu Dawuda ya rawaito shi da isnadi ingantacce, ala sharti Muslimin, akan sharadin Imam Muslim. Amma na hadisi ne da'ifi. Ba afa wal Albani fi da'if al-Jami' as-Saghir ko fi da'if Abi Dawuda. Imam al-Albani ya ce hadisi ne mai rauni a cikin littafin da'if Abi Dawuda, bai inganta ba. In ya inganta kuma, to yana nuna cewa kenan kuma haka nan ne mutumin da yake jan kaya ga ƙasa kuma yin sallah da su, ai kaga
Kuma akwai alwalar kayan dai masu.
Yawwa, domin yana daga cikin sharaɗin sallah suturarka ta zaman tomi mai tsarki. Wasu ya baka fatahir, ka tsarkake tufafinka. Saboda haka ba a sallah ko da arwallarka ta yi, kayanka suna da hitsari ko bayan gari ya jawo ko ya jawo wata ƙazamta wadda najasa ce, Allah ba zai karɓi wannan sallar ba shine. Amma da mutum zai shigo masallaci ya cire rigar da ya jawo din bayan ya yi arwallah, ya aje ta gefe ya sallah, sallar shi ta yi. Amma da waɗannan kayan wanda ya jawo wannan ƙazamta din, to ba a sallah da su. Amma hadisi ne wa da'ifi. Hadisi na 797, malam ya ce wa an Qais bin Bishr at-Taghlibi, an karbo daga Qais dan Bishr at-Taghlibi. Qala, yace: "Akhbarani abi", babana ya bani labari. Wa kana jalisan li Abi Darda'i, shi kuma ya kasance abokin zama ne ga Abu Darda'i. Qala, yace: "Kana bi Dimashq rajulun", wani mutum ya kasance a garin Dimashq, a garin Damascus, min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yuqalu lahu Salu ibn al-Hanzaliya, ana cewa da shi Salu dan al-Hanzaliya. Wa kana rajulan mutawahhidan, kuma ya kasance mutum ne mai ainihi tauhidi, mutum ne mai kadaici. Qalla ma yujalisun nasa, kaɗan ne yake zannawa da mutane, mana yana rakubewa kullum shi kaɗai yake zama. Inna ma huwa salatun, kawai sallah yake. Lokacin da ya kamata a yi sallah to sallah yake yi. Fa idza faragha, idan ya ƙare sallah, fa inna ma huwa tasbihun wa takbirun. Idan ya ƙare sallah to ba ya komi kuma tasbihi ne da takbiri kawai, hatta ya tiya alahu, har sai ya koma wurin iyalin shi. Haka yake. Sallah ce ake ta yi, a yi ta sallah, kuma an sallame a zanna a yi ta subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar, subhanallahi walhamdulillahi, a yi ta yi. Ma'ana ba da lokacin hira da mutane. Famarra bina, sai ya wuce mu, wa nahnu inda Abi Darda'i, alhali mu muna nan zanne wurin Abu Darda'i. Fa qala lahu Abu Darda'i, sai Abu Darda'i ya ce mashi, ya faɗa mashi kalimatan, Tanfa'una wala tadurruka, ma'ana ya ce ka gaya mamu wata kalma, wata magana wadda za ta amfanin mu ba za ta cutar da mu ba. Mana kallimna kalimatan wadda in ka gaya mana ita za ta amfane mu ba za ta cuce ka ba kai kuma, ko ba haka ba? Domin ka ɗauko magana mai kyau ka gaya ma mutum wadda za ta amfane shi, kai da ka bari cutar da kai za ta yi, za ka yi talauci, za ka rage, ma'ana wani abu ne ce aljihunka ka ɗauko ka ba wani. Magana ce ya amfani, kuma shine karuwarka ga rayuwa. Qala ya ce ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sariya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika tawaga, faqadimat, sai tawagar ta je ta yaki ta dawo. Faja'a rajulun minhum, sai wani mutum daga cikin su ya zo, fajalasa fil majlisi, sai ya zamna a wurin zama alladhi yajlisu fihi Rasulullah, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake zama a ciki. Fa qala li rajulin ila janbihi, sai ya ce ma wani mutum wanda yake gefen shi, law ra'aitana, da dai ka gan mu, hinal taqaina nahnu wal aduwu, lokacin da muka haɗu da mu da makiya. Fa hamala fulanun, sai wane ya kai hari ya fada makafarai, fa ta'ana, sai ta suka, ya ta suka kafirai da mashi da takobi. Fa qala, sai ce khudha minni, karɓar ta gare ni, wa anal gulamul ghifari, ni ne yaro dan kabilar Bani Ghifar, kabilar sa Abu Zarr kenan. Kaifa tara fi qawlihi, yaya kake gani a cikin wannan magana tashi? Qala ya ce ma urahu, ba ni tsammanin shi, illa kad batala ajruhu, face ladan shi ta riga ta lalace. Ma'ana yayi takama, yayi kuri a ina? A wurin yaki. Ibada ce haka ta, amma kuma yana mi yawwa, yana takama, wa anal gulamul ghifari, kaga takama ce, ni ne yaro, ni ne matashi saurayi dan ina, yawwa, ya shigo da kabilanci a ciki. Fa sami'a bidhalika akharu, sai wani ya ji wannan magana cewa an ce ya bata ladashi. Fa qala, sai ce ma ara bidhalika ba'san, shi wanda ya ji daga baya sai ce ni kuma ba na ganin wani laifi game da wannan. Fatanaza'a, sai suka yi rigima, suka yi jayayya, wannan ya ce haka ne, wannan ya ce ba haka ba. Hatta sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, har sai da manzan Allah ya ji. Fa qala, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ce subhanallah, manzan Allah ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, la ba'sa an yu'jara wa yuhmada, babu laifi a bashi lada kuma a yabe shi. Fara'aitu Abu Darda'i surra bi zalika, ya ce sai na ga Abu Darda'i yayi farin ciki, yayi murna da haka. Wa ja'ala yarfa'u ra'sahu ilayhi, ya shiga daga kanshi zuwa gare shi. Wa yaqulu, yana cewa a anta sami'ta zalika min Rasulillah, ya ce shin kai da gaske kaji wannan daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Fa yaqulu na'am, sai ya ce eh. Fa ma zala yu'idu alaihi, bai gushe ba yana maimaita mashi, hatta inni la aqulu, har sai da ya kai ba ina cewa la yabrukanna ala rukbatayhi, lalle sai ya durkusa akan gwiwoyin shi. Qala, ya ce fa marra bina yawman akhar, sai wata rana kuma ya wuce mu. Wannan labarin ya wuce kenan. Fa marra bina yawman akhar, wata rana kuma sai ya wuce. Fa qala lahu Abu Darda'i, sai Abu Darda'i ya ce mashi kalimatan tanfa'una wala tadurruka, ka gaya mamu wata kalma wadda za ta amfanin mu ba za ta cuta maka ba. Qala, sai ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce almunfiqu ala alkhayli, wanda yake ci da dawaki, wanda yake ciyar da doki, kalbasit yadahu, ma'ana yana ciyar da doki saboda a ta wurin jihadi, kamar wanda ya mika hannun shi ne bi sadaqati, da sadaka, la yaqbiduha, bai damke hannun nashi. Ana kamar mutumin da ya saki hannun shi yana ta sadaka ne, duk wanda ya zo sai ya bashi, duk wanda ya zo bashi yake yi. To duk wanda ya daura doki Dan saboda wata rana in jihadi ya tashi a ta yi jihadi bisa wannan dokin, to tamkan mutumin da yake ba da sadaka ne. Thumma marra bina yawman akhar, sa'annan wata rana ya ƙara wuce mu. Wa qala lahu Abu Darda'i, sai Abu Darda'i ya ce mashi, kalimatan tanfa'una wa la tadurruka, ka faɗa mu wata kalma wadda za ta amfanin mu ba za ta cuta maka ba. Qala, sai ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ne'mar rajulu, ma dalla da mutum, Khuraimul Asadi, wanda ake ce ma Khuraimul Asadi, ma dalla da shi, ka wannan mutum mutunan kirki ne, mutunan ƙwarai ne. Laula tulu jummatihi, in ba dan tsawon gashin kanshi ba. Aljumma shine gashi na nan ɓangaren wanda yake zuwa har ya rihe ma mutum kunnuwa. Muna ganewa? Ba irin gashin mu ba na Larabawa ko Turawa, ko ba haka ba? Mu gashin mu daidai yawa, ko barin shi kai tsawon rayuwarka, sai dai ta wacewa can sama, sai in kai ka jawo shi kamar haka. Su kuma nasu dama ko da yake tasowa haka yake. To shine jumma, gashi. Ba na an ba dan tsawon gashin shi ba, ya bar gashi ya mai tsawo har ya rufe mai kunnuwa kenan ko? Da a ce ya dace shi, to madalla da shi, abin da ya rage mai cika kenan. Wa isbalu izarihi, da kuma jan tubabin shiga ƙasa. In ba dan yana jan tubabin shiga ƙasa ba, to wannan mutum mutumin kirki ne. Fa balagha zalika Khuraiman, sai wannan labarin ya kai ma Khuraim, ya ji labari. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam nasiha cikin hikima yake yi. Kaga sai da manzo Allah ya yabe shi, sai da ya ce ma dalla da shi in ba dan yawwa. To nasiha cikin hikima ake yi, amma dai ya danganci wani lokaci cikin hikima din ne kuma hito kwaro kwaro, duk hikima ce, hikima kala kala ce. Fa'ajjala, sai ya sauri, fa akhadha shafratan, sai ya ɗauko aska, fa qata'a biha jummatahu, sai yanke wannan gashin nashi ila uzunaihi, ya bar shi daidai kunnuwa. Ma'ana yanzu ya rufe, da ya rufe mai kunnuwa, yanzu sai ya dace shi, yanzu ba ya rufe mai kunnuwa. Muna ganewa ko? Wa rafa izarahu, kuma sai ya daga zan abin nan zanan shi da yake daurawa, ila an safi saqai, ya zuwa rabin kwabrin shi. Thumma marra bina yawman akhar, sa'an nan ya wuce mu wata rana, fa qala lahu Abu Darda'i, sai Abu Darda'i ya ce, kalimatan tanfa'una wa la tadurruka, ga ya mu wata kalma wadda za ta amfane mu ba za ta cuta maka ba. Qala, ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kuli yana cewa, innakum qadimuna ala ikhwanikum, lalle ku masu gabatowa ne, masu zuwa ne wurin ƴan uwanku. Fa aslihu rihalakum, saboda haka ku gyara dabbobinku, ku gyara shirinku. Wa aslihu libasakum, ku gyara suturarku. Hatta takunu, har dai sai kun kasance, ka annakum shamatun finnasi, kamar dai ku wata alama ce wadda ake gane ta cikin duhun mutane. Shamatun shine abin da Bahaushe ke ce mata tawada Allah. Ka san tawada Allah?
Dan dashi wannan ba.
Yanzu an bar faɗi, shi yasa mutane ba kowa ya sani ba. Baki wannan ɗan dashin tawada ga mutum ko nan ko nan ko wuya ko dai wani wuri cikin jikin mutum wanda bai goguwa, halitta ce, ko da aka yi mutum da shi aka yi shi. To shi yake da Larabci shi yake je mashama. Kaga in dai tana ga jikin mutum inda za a gani, to ba ta ɓoyewa. To ku zamanto wato wata alama cikin mutane wanda da an gane ku an ga mutane masu tsafta. To ya kana fa inna Allah la yuhibbul fuhsha, domin Allah subhanahu wataala bai san mugun abu, mummuna abu Allah bai so, wala tafahush, ko kuma aikata mummuna Allah bai so.
Rawahu Abu Dawud bi isnadin hasan. Abu Dawud ya rawaito shi da isnadi mai kyau. Illa Qais bin Bishr, sai dai shi Qais dan Bishr. Fakhtalafu, malamai sun yi saɓani fi tawthiqihi, a cikin amintar da shi cewa sika ne ko ba sika ba, wa tad'ifihi, da kuma raunana shi. Wa qad rawa lahu Muslim, kuma Imam Muslim ya rawaito hadisi gare shi. Shi ma dai wannan hadisi mai rauni ne. Kenan da shi da wanda ya gabace shi dukkan su masu rauni ne. Amma hadisi ya karantar da mu cewa duk yadda kake kana da sani, kama Abu Darda sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, al-Ansari ne, mutunan Madina ne, kuma kaga ya daɗe tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kusan su ne musulmi na farko farko a Madina. Kaga ya wajen shekara akalla 10 ko 9 da wani abu tare da manzo Allah. Amma gashi yana ce ma wani cewa ya mai wa'azi, ya gaya mai kalmar da za ta amfani shi ba za ta cuta mashi ba. Ashe kowa yana buƙatar nasiha, kowa yana buƙatar wa'azi da faɗakarwa. Allah ya samu dace. Sa'annan mahallin shahida cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce neman rajulu khuraimul asadi laula tulu jummatihi wa isbalu izarihi. Shine mahallin shahida cikin wannan babi din. Hadisi na 798, malam ya ce wa na Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qal, an karbo hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yarda. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce izratul muslimi, izarin musulmi, kayan musulmi, ila nisfi saqi, ya zuwa rabin kwabri. Mana yin san samu ne ka zan kisa kaya zuwa rabin kwabri. Muna ganewa ko? Shi ma sunna ne. Wala haraja, babu laifi, au la junaha, ko kuma cewa yayi babu laifi. Haraj da junah duk ma nasu guda, duk suna nufin babu laifi, ba damuwa. Fi ma bainahu wa bainal ka'bayn, cikin abin da ke tsakanin rabin kwabri zuwa idan sawu, kaji babu laifi, manzo Allah ya ce. Saboda haka wanda ya daga yayi, wanda ma ya sauke shi har zuwa daidai idan sawu shi ma yayi. In ba ka iyawa sai ka saki abinka zuwa idan sawu, amma kakka yarda ya rube ma idan sawunka. Fama kana asfala min alka'bayn, to da abin da ya kasance ya sabka daga idan sawu, fa huwa fin nari, to wannan yana cikin wuta. Ma'ana mutum ya sa kaya ba daidai ba kenan. Wa man jarra izarahu batara, duk wanda ya sanya kayan shi ya ja su ga ƙasa saboda takama, lam yanzuri Allahu ilaihi, Allah ba zai kalle shi ba. Rawahu Abu Dawud bi isnadin sahih. Abu Dawud ya rawaito shi da isnadi wanda yake ingantacce. Wannan da ya ƙara tabbatar da abin da hadisan baya suka tabbatar. Hadisi na 799, malam ya ce wa an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala, daga Abdullahi dan Umar Allah ya kara masa yarda ya ce marartu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na wuce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa fi izari istirkha'un, a cikin izari na akwai jan ƙasa, akwai saki ya dan sako haka. Wa qala, sai ce ya Abdullah, Allah ya ce kai Abdullahi, irfa izaraka, ka daga zanan ka sama muna. Farafatuhu, sai na daga shi, faqa sun maƙala, sa'an ya ce zid, ya ce ka ƙara ɗagawa. Fazittu, sai na ƙara. Fama ziltu, ban gushe ba, a taharraha ba'ad, ina ƙoƙarin kiyayewa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bani wannan umarnin. To kullum in na saka sai zan ki dibawa in gani na yi daidai da yadda annabi ya ce mani ko bai yi ba. Faƙala ba'dul qaumi ila aina, sai waɗansu mutane suka ce ma Abdullahi dan Umar ya zuwa ina? Faƙala, sai ya ce ila ansafi saƙaini, har zuwa rabin ƙwabri guda biyu. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi. Shi ma dai wannan ya tabbatar da abin da wannan hadisi da ya gabata da waɗancan hadisai suka faɗi. Hadisi na 800 daidai. Wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Manzon Allah tsira da aminci Allah su kara tabbata a gare shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, man jarra thawbahu khuyala'a, duk wanda ya ja tufafin shi ga ƙasa saboda girman kai, lam yanzurillahu ilaihi yawmal qiyama, Allah subhanahu wataala baya kallon shi ranar alkiyama. Fa qalat Ummu Salama, sai Ummu Salama mata Annabi sallallahu alaihi wasallam tace, kaifa tasna'u an-nisa'u bi dhuyulihinna, to yaya mata za su da jelarsu, wuciyoyin kayansu? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yurkhina shibran, su ja shi ɗani ɗaya kamar haka. In ya ja ƙasa ya abin nan, su ja shi daidai haka kawai. Qalat, ta ce, idan tankashifu aqdamuhunna, ta ce kam, ta ce haka ƙawahuwan sai ta waza shi, ganin su za a yi. Kaji mata masu imani waɗanda suke sa sutura, suturar da musulunci ya ce su sa. Allah masa albarka. Qala, ya ce, fayurkhinahu dhira'an la yazidna. Kadi ba ka gani, su so suke ma su ƙara rufe jikinsu. Manzo Allah ya ce to su ja shi zira'i guda ɗaya ka su ƙara. Domin da manzo Allah ya ce yurkhina zira'an, cewa za ce to har yanzu ne ba ya isa. To sai manzo Allah ya tsaye da magana. Kenan bai kamata mace ta sa kaya ba a ga ƙawahuwanta ba. Ba daidai ba ne mace ta sa kaya har a ga ƙumshin lallanta ba. Ta hito gari har ana ganin ƙumshin lallanta, ba daidai ba ne. Bai kamata a ga ƙawahuwanta, mace al'aura ce, musamman ƙawahuwanta tun daga wuyanta har zuwa ƙawahuwanta, nan ba a yi saɓani ba, kowa cewa ya al'aura ce. Inda aka yi saɓani tafin hannuwa da fuskarta. Kuma ba a yi saɓani ba in cikin sallah ne. Cikin sallah ba al'aura ba ne tafin hannuwanta da fuskarta. Inda aka yi saɓani in ba cikin sallah ba ne, in za ta fita fuska ita ma al'aura ce ko ba al'aura ba. To amma banda nan gaba ɗaya kowa yarda cewa duk jikinta gaba ɗaya al'aura ce. To saboda haka kenan abin da ya kamata mata su zanki kenan, su zanki sa sutura mai kyawu wadda za ta rufe masu jiki, wadda ko iska ya taso ba zai kware masu jiki yadda za a gani ba. Haka ya kamata a yi. Rawahu Abu Dawud da Tirmidhi. Abu Dawud da Imam Tirmidhi suka rawaito wannan hadisi. Wa qala, ya ce hadithun hasanun sahih, hadisi ne mai kyawu kuma hadisi ne ingantacce. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Ba tambaya ko? Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kuskure kuma Allah ka yafe mana, Allah ka samu gyara, Allah ka ba mu lafiya da abinda lafiya za ta ci, Allah ka raba mana asiri duniya da lahira, Allah ka kawo mana ƙarshen duk wahalhalu gaba ɗaya. Waɗanda suke kula da wannan karatu da muke, suke kawo shayi da ruwan sha, Allah ta'ala ya saka musu da alheri, Allah ya biya musu bukatunsu. Mu da muka zauna domin mu yi karatun, Allah ta'ala ya saka mana mu ma da gidan aljanna. Dukkan mu Allah ya biya mana bukatunmu, ya kawo mana ƙarshen duk wahala gaba ɗaya. Allah ka ba ƙasashen mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka raba mu da talauci, Allah ka raba mu da yunwa, Allah ka raba mu da rishi ya Allah. Allah ka raba mu da rishin aiki ya Allah. Allah ka raba mu da rishin kasuwa ya Allah. Allah ka taimake mu ya Allah, ka yaye mana dukkanin matsalolin mu gaba ɗaya ya Allah, ka kawo mana ƙarshen su ya Allah. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka shayar da mu ruwa masu yawa masu albarka. Allah ka ba mu ci maka mai albarka. Allah ka ciyar da mu ciyarwa mai albarka ya Allah. Allah ka ji roƙon mu ya Allah. Yaran mu da suke shirin yin jarrabawa ta baka ya Allah, ka ba su sa'a ya Allah. Allah ka sa su samu ya Allah. Allah ka sauƙaƙa musu ya Allah. Waɗanda suka faɗo birebe dezem group su ma Allah subhanahu wataala ka sa waɗanda suka faɗo ɗin nan duk su wuce gaba ɗaya ya Allah. Waɗanda ba samu ba kuma su yi haƙuri, Allah ne bai ba su ba. Su jira shekara mai zuwa sai su ƙara maimaitawa. Allah ta'ala ya sa mu dace da alkhairin duniya da lahira. Mutane da yawa suna baran addu'a kan waɗansu bukatu nasu, Allah ya biya musu bukatunsu. Abinda suke so Allah ya ba su, abinda suke tsoro Allah ya kare su. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.